Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Kuskuren waye kashi na huɗu. Hawaye ne suka ciko a idanunta, ta limshe idanun tana tuna maganar yayan nata kafin ya fita. Ta fito cikin shiri, tana sanye da doguwar riga ta leshi baki mai ratsin duwatsu. Ta sa ƙaramin mayafi ta yafa a kafaɗarta. Tana riƙe da jaka ta shiga ɗakin mama. Ta samu mama kwance a kan gado, zama ta yi gefen gadon tana faɗin, "Mama, ba dai jikin ba ko?" Tashi mama ta yi ta zuro ƙafafunta ƙasa ta ce, "Jiki kan alhamdulillah ya yi sauƙi, sai ɗan abin da ba a rasa ba. Na dai kwanta ne, numfashin nawa ne har yanzu ba na jin sa daidai." Cikin damuwa ta ce, "Ubangiji Allah ya ƙara lafiya mama." "Amin ya rabbi. Ina zuwa? Na ga kin shirya. Mama, kin manta da safe na faɗa miki zan je gidan su yaya Hafiz wajen Khadija?" "Eh, na manta sam. Allah ya tsare, ki gaida momin tasu." Ta miƙe tsaye tana faɗin, "Za ta ji mama." Ta juya za ta fita, suka yi ido biyu da yaya Anwar da yake tsaye bakin ƙofa. Ya watsa mata wani kallo da sai da ta ji hanjin cikinta sun yamutsa. Ƙasa da idanunta ta ce, "Ina wuni yaya? Lafiya?" Ya amsa mata a gajarce. Sumi-sumi ta yi ta bi ta gefen shi za ta fita ya ce, "Ki jira na a falo." Rintsa idanunta ta yi a ranta tana faɗin, "Shi kenan sarkin takura, yanzu sai ya hana ni fitan nan." Zuwa ta yi ta zauna a falo, Fatima tana zaune a kan kafe tana kallon TV. Bai jima ba ya fito, zama ya yi a kan kujera da take fuskantar ta ya kafe ta da idanu. Fuskar shi babu annuri ya ce, "Yanzu Nabila, wuyanki har ya yi kaurin da za ki dinga zuwa wajen saurayi?" Fito da idanunta ta cikin tsoro ta ce, "Ni yaya, wa ya faɗa ma wajen saurayi zan tafi? Wallahi kowa ya faɗa ma sharri ya min." Yana hararar ta ya ce, "Sakaryar banza, yanzu me na ji kina faɗa mama?" Shiru ta yi tare da yin ƙasa da kanta. "Ba tambayar ki nake yi ba." Fatima ta rage muryar TV ta mayar da hankalinta a kansu, ta kasa kunne don jin abin da ake faɗa. "Kai haƙuri yaya, gidan su yaya Hafiz zan je. Amma ni ba wajen shi zan je ba, wajen Khadija zan je." Gyara zaman shi yayi kafin ya ce, "Nabila, ke mace ce, ki riƙe mutuncinki na ‘ya mace. Ballagazar mace ce mara ta ido, ita ce take bibiyar namiji a duk inda yake, ko da yana son ta. Bare ke da ba kya ma gaban shi." Ya numfasa kafin ya ci gaba da magana. "Hafiz abokina ne, mutumin kirki ne tabbas, nagartaccen mutum ne. Zan so a ce aurenki da shi ya yiwu, amma fa idan shi ne ya ce yana son ki, ba wai ke ki dinga zubar da darajarki kina bibiyar shi ba. Don haka daga yanzu na hana ki bibiyar shi, ciki kuwa har da kiran waya. Ko da da rana ɗaya na jikin neme shi, ko kin je gidansu, ke ko ta ina ne, wallahi ranki in yayi duhu sai ya ɓaci." Ya miƙe tsaye ya je gaban ta ya murɗa mata kunne. Ta rintse idanunta da ƙarfi saboda azabar zafin da ta ji. "Kin dai ji me na faɗa miki ko?" Cikin muryar kuka ta ce, "Eh, na ji, zan kiyaye." "Yauwa, kin taimaki kanki." Ya wuce ɗakinsa. Tashi ta ta bar wajen da gudu ta bar falon. Fatima ta bi ta da kallo tana girgiza kanta, a ranta ta ce, "Iska na wahalar da mai kayan kara. Allah kar ka jarabce mu da abin da ba za mu iya ba." Ta ɗauki remote ta ƙara muryar TV ta ci gaba da kallonta. Tana zuwa ɗaki ta faɗa kan gado ta kwanta rigingine, sai da ta yi kukanta mai isarta, ji take kamar zuciyarta za ta fashe. Wani irin so take yi wa Hafiz, tana ji a ranta idan har ta rasa shi za ta iya rasa ranta. Tashi ta yi ta sauya tufafin jikinta ta dawo ta kwanta, ta ɗauki wayarta tana duba hotuna. Fatima ta shigo ɗakin ta zauna a kan kujera tana danna waya. Rufaida ta shigo ta faɗa mata zuwan yaya Hafiz. Ta ja numfashi ta farzar, juyawa ta yi ta koma ɗaki, zuciyarta na mata wani irin zafi. Suka bi bayanta, zuciyar Fatima cike da tausayin ‘yar uwarta. Ya Allah, Ka raba mu da son maso wani. Amin dai. Ai kam Anti Nabila tana fama da aikin son cusa kai babu kwarjini. Rufaida ta yi maganar ƙasa-ƙasa. Fatima ta harare ta ce, ai ko ma meye laifinki ne? Tana zaman zamanta kika zo kika faɗa mata. Da biki faɗa mata ba, da har ya tafi bata san ya zo ba. Yanzu kin zo kin ƙara mata damuwa. Tana yatsuna fuska ta ce, to kanwa uwar haɗi, me nawa? Dan na ga abin da take so na gani na zo na faɗa mata, shi ne kike so ki yi min munafunci? Cikin masifa Fatima ta ce, ni ke kira da kanwa uwar haɗi munafuka? Eh ɗin, ko ƙarya na faɗa? Ta yi magana cikin gyatsi ne. Wallahi kin san kowa ya ci tuwo da ni tabbas miya ya sha. Kin san da ni da ke kar ta san kar ne wallahi. Yanzu sai na naɗa miki na jaki. He he he, wallahi sai dai mu naɗa juna na jaki. Ki daina ganin wannan jikin naki ki ɗauka za ki ɗibi wani abu a jikina. Ƙarfi ba daga jiki ba ne, abin a zuciya yake. Dallacin ku fitar min daga ɗaki banzaye, ko yaushe ba ku da aiki sai faɗa kamar wasu kaji. Rufaida ta kai Fatima duka ta arce a nakare ta fita daga ɗakin a guje. Bala'i, ni kika daka? Wallahi za ki sani. Bari su yaya su bar gidan nan, sai jikinki ya faɗa miki. Ta yi maganar ranta ɓace, ta koma ta zauna kan kujera. Ko ta kansu Nabila ba ta bi ba, ta koma ta kwanta a kan gado, a ƙuntace take jin zuciyarta. Shiga ofis ɗin nasa yayi a gajiye, ya zauna a kan kujera, ya yi miƙa ya ɗauki wayarsa. Ya ga kira sosai, ciki har da wata namba da har ta fara zama a kansa, saboda yawan kiran da ake yi masa da ita. Tun yana ɗauka ana masa shiru har ya gaji ya daina ɗauka. Ya buɗe WhatsApp ɗinsa, kai tsaye saƙon namban da aka kira shi da ita ya fara dubawa. Cike da zaƙuwa, ya rasa me yasa yake matuƙar zaƙuwa da turo masa saƙo. Abin da kawai ya sani saƙonnin suna matuƙar saka shi farin ciki. Duk da bai santa ba, bai taɓa jin muryarta ba, bai taɓa ganinta a zahiri ba, sai dai a hoton da take turo masa. Kyakkyawa ce, tana da diri, irin kalan macen da yake da burin aure kenan. Cikin shauƙi ya fara karanta saƙon. Ina son ka Mainur, zan kuma ci gaba da son ka har abadan abadina. Ina cike da shauƙin kasancewa tare da kai a matsayin miji da mata. Ina addu'a Allah isa ka zama mijina uban 'ya'yana. Haƙiƙa da na fi kowace mace sa'a da samun nagartaccen namiji kamar ka, wanda ke da matuƙar wahala a wannan zamanin. Ina son ka da dukkan raina Mainur. Lumshe idanuwansa ya kwantar da kansa a jikin kujera, yana jin wani irin bugun zuciya da bai taɓa jinsa a ransa ba akan mace. Ya buɗe sa a hankali, ya buɗe hoton da ta tura masa da bidiyo tana bin waƙa cikin nutsuwa da shauƙi. Ba rawa take ba, a zaune take akan kujera, tana juya idanunta haɗi da lumshe su tana buɗewa a hankali. Da murmushinta mai ɗaukar hankali sosai ta tafi da imaninsa. Wannan ita ce sak irin macen da yake siffantawa da kuma mafarkinsa. Wani saƙon ne ya shigo, da sauri ya fara karantawa. Amincin Allah ya tabbata a gare ka Mainur. Ina fatan kana cikin ƙoshin lafiya. Gaskiya na ji damuwa sosai har sai da idanuwana suka zubta hawaye, saboda gaba ɗaya yau ban ganka online ba, kuma na kira wayarka baka ɗaga ba. Har na fara jin tsoro ko lafiya? Ina fatan kana cikin ƙoshin lafiya. Ka kula min da kanka, annurin zuciyata. Yana so ya tura mata amsa, sai dai tuna baikon ‘yar uwar shi Zahra yakan katse mishi hanzari. Hakan ya sa duk saƙon da take tura mishi iyaka ya karanta, amma daidai da rana ɗaya bai taɓa bata amsa ba. Ci gaba da kallon bidiyon yana jin wani irin abu na fusgar zuciyar shi game da ita. Shigowar nurse ne ya dawo da shi daga duniyar da yake cikin mutuntawa ta ce, Doctor, akwai mara lafiya da yawa da suke jiran fitowarka. Ɗakin tiyata tun ɗazu fa. Ba na ce ki tura su wajen Dr. Mujahid ba? Na tura na safe, waɗannan daga baya suka zo. Ya duba agogon da yake maƙale a hannunsa kafin ya dawo da duban shi akan ta ya ce, Sista Rabi, lokacin sallah ya gabato, amma bari na duba ko mutum biyu ne sai na je na yi sallah a zahar. Idan na dawo sai na ƙarasa duba sauran. Ok, doctor. Ta fita Ya ajiye wayar yana mai yin ajiyar zuciya. In aka ga raƙumi za a ga akala. Daga ina haka? Zahra da Halima suka yi dariya. Halima ta ce, Anti Laila, daga gida zuwa nan. Hankaɗa labulen ɗakin ta tana faɗin. Yau kuma aljanun yawon gidana suka cillo ku. Ƙarasa shiga suka yi suka zauna. Bayan sun gaishe ta, ta je ta kawo musu ruwa da ɗan wake. Ya ji manja da yaji, yajin ya ji haɗi. Bajewa suka yi suna ci suna santi. Zahra ta ce, shi yasa muke son zuwa gidanki Anti Laila, ba kya rabo da abin taɓawa. Dariya ta ce, Allah ya shirye ku, kamar kun san ina neman ku. Har haɗa baki suke yi wajen faɗin, ta sami kenan anti. Shakiyancin ku sai ku. Suna gama cin abincin Halima ta ce, Anti faɗa mana, wanne labari ne? Sarkin son jin labari kamar 'yar jarida. Wai Halima, ba za ki fasa karantar lauya ba ki dawo jarida kuwa? Banda abinki Anti Laila, ai duk kusan abu ɗaya ne. Tunda lauya ma sai ya nemi labari ta yadda zai fahimci shari'ar gaban shi. Yanzu dai faɗa mana menene? Cikin dariya Zahra ta ce, oh Halima son jin gulma, kamar kamar bazawara. Ni fa makirci ne bana so. Idan aka tona zuciyarki, na tabbatar kin mafi ni zakuwa ki ji. To sarakan musu ya isa haka. Dama tun ranar da kuka zo gidan nan akan hanyar ku ta fita, idan za ku tuna kun haɗu da abban Yasmin tare da abokin shi. Tab, mun manta wallahi. Je ki kan maganar ki kawai Anti Laila. Halima ta faɗa tana gyara zamanta. Murmushi Anti Laila ta yi kafin ta ce, to abokin ne ya mun magana yana son ɗaya daga cikinku. Ya ta min bayani na kasa ganewa tunda kaya iri ɗaya kuka sa. Sai da ya ce min mai hijab na gane Zahra yake nufi. Tunda a cikin ku biyun dama ita kaɗai take yawo da hijab. Da farko dai na ƙyale shi sanin halinku na rashin kula samari. Tun da gasu nan suna bibiyar ku kuna yakice su ta ƙarfi. To sai matsin nan ba yake min, hakan ya sa na ce bar zan neme ku. Dukkaninsu suka ƙyalƙyale da dariya tana hararsu ta ce, au dariya ma na baku? Halima ta ce, ba haka ba ne Anti Laila, Aradu ki faɗa masa ya makaro dan Zahara kam an yi baikonta. Kallon Zahara ta yi tana faɗa, wai haka Zahara da gaske an yi miki baiko? Cikin murmushi Zahara ta ce, da gaske Anti Laila, sauran wata ɗaya biki. Ikon Allah, shine ban ji daga kowa ba? Kin san kin kwana biyu biki je gida ba, mu ma kuma ba mu zo ba. Zuwan da muka yi ma mu faɗa miki kenan. Halima ta faɗa tana ƙoƙarin miƙewa don yin alwala. Allah ya sanya alkhairi. Waye wannan da ya ciri tuta? Zahara mai tsoron maza. Cikin dariya Halima ta ce, yayanta ne, auren zumunci ne. Masha Allah, Allah ya sanya alkhairi. Bari na ce ya dawo wajen ki ku daidaita. Har ta sa kafar ta waje ta dawo da sauri ta ce, to da farko dai amin, sai zancen ya dawo wajena. Allah anti kar ma ki soma. Ni karatu na sa a gaba ba aure ko soyayya ba. Sannan mangwafar, bari na je wajen yayan na ji. Idan ita ta ɗaure miki gindin rashin aure, sai na ji ta da tushe. Ta ɓata rai kafin ta ce, Anti Laila, kar ki sa na yi da na sanin zuwa gidan nan, na kuma ɗauke ƙafata daga gidan nan fa. Allah ya baki sa'a, idan kin sake dawowa ma ban gode ba, marar kunya kawai. Za ta yi magana, Zahra ta je ta yi sauri ta tura ta waje tana faɗin, je ki alwalan mu yi sallah mu tafi, kin san dai an ce kar mu daɗe. Bayan fitar Halima, Zahra ta dawo kusa da Anti Laila ta ce, don Allah Anti Laila ki haƙuri. Tsaki ta kafin ta ce, Halima na da matsala, rigimarta ta yi yawa, ba dama a zauna da ita bata ɓata mutum rai ba. Ai da sai ta bari idan ta gan shi bai mata ba, sai ta ce bai mata ba. Haƙuri kawai Zahra ta bata, suna yin sallah suka mata sallama. A hanya sai mita Halima take tana faɗin, ka ci rigima irin ta Anti Laila. Kawai ta kwaso wani gara da ƙila ma yana fama da kayan tumbi kamar an dasa masa 'ya'ya 10 kamar tulelen mijinta ta ce wai na so shi. Dariya Zahara ta yi tana faɗin, Allah ya shirye ki Halima. Allah ta bani haushi ne, idan na kuma zuwa gidan ta yi abin ma da ya fi wannan. Oh Halima mita Halima rigima, don Allah ya isa haka, magana ta wuce, tunda dai kin faɗa mata ba kya yi ɗin. Bata daidai na mita ba, tafiya kaɗan sai ta yi maganar. Sanin hali ya sa Zahara bata sake cewa da ita komai ba.
Da daddare bayan ta gama tilawa, ta ɗauki wayarta ta kunna data, tana shiga WhatsApp saƙon shi ta fara dubawa. Gaisuwa ce da tambayar ya ta wuni, fuskarta da murmushi ta bashi amsa. Yana online suna magana sama-sama don firar ba ta masa wani armashi tunda ta kasa sakin jiki da shi. A nan ya nemi da ta tura mishi hotunanta, ba musu ta tura masa masu yawa. Kowanne tana sanye da hijabi, wani kuma da mayafi. Ke ba kya hoto ne ba mayafi? Shiru tai tana tanana ta karanta saƙon. Tabbas tana da hoto marar mayafi, amma kuma ba za ta iya tura masa ba gaskiya. Ta rubuta masa, "Eh yaya, duk haka nake hoto." Jim kaɗan ya dawo mata da amsa, "Ok, ki ɗauka yanzu ki turo min, kuma a yadda kike da kayan da yake jikinki nake so, ki ɗauka ki turo min." Tana karantawa tana fito da idanu. Ta dubi jikinta, kayan bacci ne jikinta, rigar iya gwiwarta take, ga rigar ana ganin jikinta, kasancewar ana zafi shi ya sa ta saka ta. Kuma ita kaɗai take kwana a ɗakin, 'yan biyu ɗakin mama suke kwana. Kiran ta yi a WhatsApp cikin sanyin jiki kamar mara laka ta ɗaga kiran tana, "Yaya." "Na'am, me yasa kika yi shiru?" "Ba komai yaya." "To ina jiran ki ki turo min." Ɗora hannunta ta yi akan goshinta, ta ma rasa me za ta ce mishi. "Kin yi shiru." "Yanzu zan ɗauka," ta ba shi amsa tana miƙewa tsaye. A ranta tana tunanin kawai ta yi sauri ta sauya kayanta sai ta yi hoton. Kamar ya san tunanin da take yi ya ce, "Yadda kike na ce ki ɗauka, idan har kika sauya kayan jikinki ko kika tura wanda kika jima da yi zan gane." Turus ta yi ta tsaya da tafiyar da take, a ranta tana faɗin, "Wayyo Allah, shi kenan ya gano ni, mutum kamar aljani." Tsinke kiran ta jiyayi, ta janye wayar daga kunnenta tana kallon wayar. Kamar za ta samu amsar ya za ta yi daga cikin wayar ne. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci a nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.